Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce, wanda ni Dr. Abdullahi Ibrahim Muhammad na wallafa kuma nake kawo muku. Ba tare da ɓata lokaci ba, a karatu na baya mun tsaya inda tattaunawa ta fara ɗaukan zafi tsakanin Ahmad da kuma Sarki Iluru. Iluru ya yi shiru ya kalli ƙasa. Karo na farko fuskarsa ta cika da jimami, hatta iskar ɗakin da ke kewaye da shi sai da ta ɗau sanyi. Ahmad ya haɗe gira, me kuma? A zahiri tarihinmu abu ne mara daɗin ji. Tsohuwar ƙabilar Danizawa wadda suka fara zuƙa hasken rana, naman mutane suke ci, in ji Sarki Iluru, muryarsa ƙasa-ƙasa, kana ji ka san akwai alamu na da na sani a cikinta. Kuma yana cikin dalilin da ya sa dukkanin al'ummar ƙasashen ƙasa suka haɗa kai da Ururu suka yaƙe mu. Zan ba ku wannan tarihi ga baki ɗayansa da yadda aka yi shi da kuma yadda aka ƙare shi, amma ba yanzu ba. A halin yanzu akwai abubuwa guda biyu mafi mahimmanci da nake buƙatar na gaya maka. A nan muka tsaya a wancan karatun, a yanzu ko za mu ɗora. Kada manta a danna subscribe na wannan tasha idan ba danna like na wannan bidiyo, sannan kuna da tambaya, fata alheri ko kuma neman ƙarin bayani, a yi shi a cikin comment. Na farko, ina so ka san cewa yau shekara sama da 900 kenan ni da shugaba Yudus da kuma shugaba Wuya-Wuya muke jagorantar tawagan masana wajen duba zuwa dalilin da ya sa kakanninmu suke cin naman mutane. Kuma ya bayyana a gare mu cewa abin yana cikin fasahar zuƙar rana da ƙarfafa jinin da muke amfani da ita. Hakan ya sa muka yi bincike domin ganin yadda za mu gyara wannan fasaha ta yadda ko da an karya asirin ba za mu koma cin naman mutane ba. Kuma yana mai tabbatar maka da cewa mun yi nasara, zan nuna maka hakan a hankali. Abu na biyu, ka yi sani duk abin da za mu yi zai jawo fushin Kuyuru kamar yadda hana Jinzidal zai jawo. Sabida haka dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe, mu haɗa rundunarmu waje guda domin tunkarar Ururu a tare. Ni kaɗai ba zan iya ba, haka na kai kaɗai ba za ka iya ba, amma wataƙila idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfe waje guda za mu iya. Ahmad ya kaɗa kai ya fara magana ƙasa-ƙasa kamar yana magana da kansa. Wato Yudisu da Wuya-Wuya suna cikin garin nan kenan. Mamaki, ba na jin yanayin izzarsu ko kaɗan. Bayan 'yan daƙiƙu Ahmad ya ɗaga murya ya dubi Iluru ya ce, Iluru, da kai da duk wani jami'in Jinzidal ba abin yadda ba ne, balantana har a haɗa kai da ku. Kada ka manta kana cikin wanda suke bautar da marasa ƙarfi kuma yadda su bayi babu dalili. Kana cikin wanda suka kashe min 'yar uwa, sannan kuma kai a kan kanka da tarihinku na Danizawa ba abin yadda ba ne ko kaɗan. A wani dalili zai haɗa har ma na yadda da kai? Iluru ya yi murmushi. Na san na taka rawa a mutuwar yayarka, to amma abin da ya faru ya riga ya faru, babu wanda zai iya canza shi. Gaba ita ake kallo. Ahmad, haɗa kai a yaƙi ba sai ka yarda da mutum ba, abin da kawai ake dubawa shine mafita. Me za ka samu, me zan samu. Tunda har ka tako ka zo nan, ka ga kenan akwai abin da kake nema a wurina, ni ma kuma akwai abin da nake nema a wurinka. Ban yadda ba, in ji Ahmad. Ɗakin ya yi tsit, kowa ya juyo ya ƙura wa Ahmad ido. Na ce ban yadda ba. Ba na buƙatar ƙara haɗa kai da wani sarkin Jinzidal, balantana a maimaita mun biyan zin. Shi ma aboci izza sau ɗaya kacal ake cizon sa a rami. Saboda haka babu wata alaƙa ta haɗin kai a tsakaninmu. Kawai a bani abin da nake so ko kuma a fafata mai ƙarfi ya ɗauka. Maimakon ya jawo shi kawai sai Iluru ya fashe da dariya. Haha, Wilberforce, Wilberforce, Wilberforce. Ƙarfin zuciyarku yana bani mamaki, ko a tarihi 'yan ƙabilarku sun fi kowa bawa kakana Hutu wahala saboda taurin kai da kafiya. Amma babu komai, hakan ma ya yi. Iluru ya zira hannu a aljihu ya ɗauko wata takarda ya miƙo wa Ahmad. Duba ka karanta ka gani. Ahmad ya kura takarda ido tsawon lokaci bai motsa ba kafin daga bisani ya miƙa hannu ya karɓa. Yana juya ta ya arba da hoton mahaifiyarsa Fatima da kuma kakansa Zaki da a jiki. Kwana biyu da suka wuce Hana Amuru ya bani labarin Tasu'a sun kama su, yanzu kuma Tasu'an da kansa suka tabbatar min haka. Ahmad ya haɗe kira amma bai ce komai ba. Nusi ce ta yi carab ta amshe da cewa, to kai me naka a ciki, me alaƙarka da Han Amuru har da zai kawo maka wannan labari? Shi Han Amurin a ina ya ji?
Kuma mai ya haɗa Tasu'a da su, har ma taya kuka san wannan labari gaskiya ne? Ilori ya yi murmushi, a ransa ya san tabbas ya samo kan Ahmad. Nan take ya kada baki ya fara jawabi. A duk shekara akwai adadin bayan da ake ɗiba daga cikin bayan da aka tara na gasar Jinzidal a kai su doron ƙasa ta farko domin su yi bauta. Akan ba sarakunan Jinzidal jigilar wannan bayi daga ƙasa zuwa doron ƙasa ta farko. A wannan shekarar Sarki Hannibal aka ba wannan kwangila, shi kuma Hannibal ya naɗa ɗansa Han Amuru. Duk wani labari daga doron ƙasa ta farko Han Amuru yana iya jiyo shi idan ya je kai wannan bayi. Ni kuma yana da alaƙa ta musamman da shi, saboda haka yake kawo min wannan labari. Ta haka na ji abin da ya faru da mahaifiyarka da kuma kakanka. Abin da baka sani ba shine ana buɗe kurkukun lokaci Tasu'a suka sauko domin tafiya da kai. Fatima da Zakid da Shata su suka tare su. An ce an kama Fatima da Zakid amma ba san da Shata ya yi ba. Wasu daga cikin al'ummar doron ƙasa ta farko suna cewa cikin garayarsa ya shige ya ɓace, amma labarin ba shi da tushe kuma ba a ga mahaifinka ba Tadara. Ni kuma Ahmad ya daki teburin yana huci, me naka a ciki da kake gaya min wannan labari? Ilori ya shiru kafin daga bisani ya buɗe baki ya ce, ina da hanyar da za mu kuɓutar da su. Ahmad ya ja wani dogon huci. A karo na farko ya kasa kunne tare da tattara hankalinsa guri guda akan Ilori. An ce ka kama Yarima Kaizadu, haka ne? Ahmad ya gyaɗa kai, eh, haka ne. Akwai magana ne? To yanzu da shi za mu yi amfani mu kuɓutar da mahaifiyarka. Hana Amuri yana kan hanyarsa ta zuwa doron ƙasa ta farko. Idan ka yadda, a yanzu haka sai na tura a gaya masa ya gaya wa Yarima Dumakes idan suna son Kaizadu to su kawo Fatima da Zaki. Kai tsaye Ahmad ya miƙe, mu je na gaya masa da kaina. Wannan aikin ya fi ƙarfin a tura ɗan saƙo. Ilori ya girgiza kai, a'a, ai hakan ba zai yiwu ba. Amuri yana ganin ka shirin zai ɓaci. Tun shekarun baya yake ta zancen yadda zai ɗauki fansa akan abin da kai masa a gasar Jinzidal. Yana ganin ka zai fasa ko da ma yayi niyyar yi min aiki. Kamar ni na san ta yadda zan bullo masa. A cikin kwana 2 kacal zan dawo maka na mahaifiyarka da kuma kakanka. Kawai ka yi min alƙawarin za mu haɗa kai, ka karya min wannan asirin, ni kuma na baka fasaha da kake buƙata ka haɗa hidaya. Sannan kuma mu haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen karya dul'ururu. Na yadda, in ji Ahmad kai tsaye, kwata-kwata ya manta cewa yanzu yanzun ne ya ce ba zai haɗa kai da shi ba. Wato idan kana neman lagon Ahmad to ka taɓa iyalin gidansa. Haka nake so na ji Ahmad Wilberforce, in ji Iluru. Iluru ya zagayo gefen Ahmad ya miƙa masa hannu, Ahmad ya tafi hannun suka gaisa. Daga yau an kafa haɗaka tsakanin gidan Dennis da kuma gidan Wilberforce. Za mu haɗa babban walimar zaran muka samu nasarar ƙwato mahaifiyarka da kuma kakanka, in ji Iluru. Ahmad har yanzu haki yake yana nishi. Kaga Iluru, tura saƙon, yi sauri ka tura. Iluru ya yi murmushi sannan ya saki hannun Ahmad, kada ka damu, da kaina ma zan je, ba na awa 3 zuwa 5 ku ci ku sha a nan kafin na dawo. Bizaya a nuna kowa ɗakinsa da kuma inda za su zauna. Idan na dawo za mu ci gaba da wannan tattaunawa. Iluru yana rufe baki ya juya ya fice. Ahmad ya miƙe daga kan kujerarsa ya fara kai komo. A zahiri tunda wannan labari ya bayyana a gare su abincin ya fice kowa a rai, kuma dama tun can ba ma ya gabansu. Haka aka zauna tsawon lokaci, tuni duhun dare ya fara yi, kowa na zaune a fada an haɗa kai da gwiwa ana jimami. Wasu suna buƙatar su huta, wasu kuma suna buƙatar su kwanta. Dole suka yadda Bizaya ya ja su cikin fadar inda aka ware musu, ya kuma nuna kowa ɗakinsa. Ahmad ne kaɗai bai bi su ba. Yana tsaye a fadar yana ta kai komo. Ya riga ya gama yanke shawara, dole ya ɗauki mataki na musamman akan rabuwa da mahaifiyarsa. Ga duka alamu a duk sanda suka rabu sai wani jafa'in ya auku. A wancan lokaci a suma aka kawo ta, a yanzu kuma an ce an sace ta. To wai ita ya aka yi mata tarta su'a ne? Ahmad ya cije baki ya kuma dunkule hannu yana yi wa kansa wannan tambaya a cikin ransa. Kwata-kwata bai gane mai yake faruwa ba, amma ya san dole ko ma me yake faruwa dole sai ya kwato mahaifiyarsa da kakansa. Duk ma wani abu duk daga baya ne, babu ruwansa da me ya faru. Can tsakiyar dare bayan kimanin awanni 4:30 da tafiyar Sunusi, Ahmad yana ta kai komo yana ta lissafin yadda zai yi da kuma Yadda zai ɓullo al'amarin idan har Amuri ya ƙi amincewa. Kawai sai ga Iluri nan ya dawo. Saɓanin yadda Iluri ya saba, yawanci zaka ga Iluri a nitse cike da kamala. Wannan lokaci Iluri haki yake yana nishi kamar wanda ya ga sarkin aljanu. Ahmad, taho taho, akwai matsala, yi sauri. Abin da kawai ya faɗa kenan, sannan ya juya a guje ya fice daga fada. Ahmad ba tare da wani ɓata lokaci ba ya zare takobi ya kuma bi shi. Ko ma mai yake faruwa, Ahmad a shirye yake, yanzu ba da bace, ko ma ya ake ciki baya tsoron komai. A cikin fada ko a daidai wannan lokaci kwamandan Ahmad biyar suka kawo ƙarshen tattaunawar da suke yi ta musamman akan halin da ake ciki. Abu ne ba ɓoyayye ba, suna cikin gidan abokan gaba, kuma lallai tabbas babu wanda a cikinsu baya cikin shiri. Aka iya cewa zamansu a fadar da rashin komawa su otal ɗin da suke duk yana cikin shirinsu, ba wai ƙofar rago za a yi musu ba. Ni fa ban yadda da su ban ji Inara, ni ma haka, in ji Lamarudu. Nusi ta numfasa ta gyaɗa kai, ai babu wanda ya yadda da su, ku kwantar da hankalinku, dole akwai wani ƙulli a ƙasa. Kawai dai kada mu nuna musu ban yarda da su ba har sai mun samu abin da muka zo nema. Amma kowa ya zamanto cikin shiri. Nostalgia, ki tafi wajen Ahmad ki to mana da shi. Ko ma ya ake ciki, yanzu Ahmad ba zai saurari komai ba idan ba zancen yadda za a dawo da mahaifiyarsa ba. Nostalgia ta girgiza kai, a'a, ki za ki je ki to da shi, zai fi jin magana ki. Nusi ta haɗe ki da cikin mamaki, yau kuma? Eh, ina so. Eh, ke dai kawai ki je ki to da shi, ni ma akwai aikin da zan yi. Ina so na salallaba cikin fadan nan na karanta tunanin mutane, na ga ko akwai wani sharri da suke ƙulla mana a ɓoye. Ki je ki to mana da shi. Kawai dai kada na ji kada na gani, inji Nostalgia tana jan kunne. Ta tashi ta rufe jikinta da doguwar riga baka, sannan ta ɗaura rawani ta fice. Cokali, Inara, Lamarudu, ku zauna a ɗakin nan, ba ma son su zo su tarar ba ma nan su yi tunanin wani abu. Amma kun ga ko sun zo ba za su shiga ɗakin mata ba kai tsaye. Ni zan je na to da Ahmad. Kun ga ma in ma sun zo ba za su gane ba ma nan ba. Nusi ta miƙe ta nufi ƙofa, kai tsaye ta tunkari inda suka baro Ahmad. Duk wanda ta gani a hanya idan ya tambaye ta sai ta gaya masa wajen Ahmad zata. Haka har sai da ta isa inda Ahmad yake ba tare da wata matsala ba. Tana zuwa ta tarar da Ahmad ya haɗa kai da gwiwa yana jimami. Ta tsaya daga nesa ta ɗan yi tunanin me za ta ce masa kafin daga bisani ta taka a hankali gwiwa a sanyaye. Tana zuwa ta buɗe baki. Ahmad. Ahmad bai amsa mata ba, amma tana ganin idonsa a buɗe. Tun daga inda take ta san lallai Ahmad yana cikin wani hali na damuwa. Menene? Gaya min menene? Har yanzu dai Ahmad bai ɗago ba, balantana ma ya bata amsa. Wai menene Ahmad? Ka fa fara bani tsoro. Ta miƙa hannu ta ɗago fuskarsa. Abu na farko da ta gani shine hawaye. Idanunsa sun yi jajawur. Ka gaya min menene, me ya faru? Ba komai. Me amfanin ɗan da yake zaune yana hutawa uwarsa tana kurkuku, in ji Ahmad. Nusi ta miƙa hannu ta share hawayen da ke fuskarsa. Ba laifinka ba ne, kuma lallai tabbas za mu ƙwato su ko da za a mutu. Amma yanzu dai ka daina wannan hawayen kafin ni ma ka sa na fara. Ahmad ya goge fuskarsa ya juyo ya kalle ta. Ji nake kamar ba ni da amfani a duniya. Hidaya ta tafi. Na fi shekara 15 ban ga mahaifina ba. Alhalin kuma yana da rai. Ga kuma mahaifiyata kullum a cikin wahala. Duk kuma da ƙarfin da nake da shi. Waye ya ci? Waye ya ci? To ai duk abin da ka faɗa babu wani laifinka a ciki. Kaga ka ajiye wannan zancen. Tashi mu je ka kwanta. Kana samun bacci za ka watsake. Da safe sai mu tattauna wannan zance. Ahmad ya buɗe baki zai ce a'a, amma Nusi ta ja shi. Dole ya miƙe. Mu je, idan ka yi bacci za ka ware. Duniya ai dama sama da ƙasa ce, kuma ba yau aka fara ba. Haba Ahmad, kai da za ka mulki duniya har wannan ya fara girgiza ka. Ta riƙe masa hannu ta ɗora a kafaɗarta. Sannan ta yi masa jagora suka nufi cikin fada. Wai Lura har yanzu bai dawo ba ne? Ba awa 3 ya ce ba? Bai dawo ba, ban san ina ya tsaya ba. To, fatan dai Allah ya sa lafiya. Amin dai. Ba jimawa suna hira har Ahmad ya ɗan fara sakar jiki da ita. Suna ƙarasowa masaukinsu ta nuna masa ƙofar ɗaki na farko ta ce ga ɗakinka. Ta murza ƙofar ɗakin ta buɗe ta shiga da Ahmad ciki. Ƙaton ɗaki ne da kuma ƙaton gado samfurin sabuwar amarya, ga madubi da ban ɗaki da teburin rubutu da kuma kujera. Sai kuma 'yar kantar littattafai a can gefe.
Ka kwanta ka yi bacci a nan, da safe za ka wartsake, na yi maka wannan alƙawarin. Ta juya za ta fita amma Ahmad ya yi wuf ya riƙe mata hannu. Kada ki tafi, ki zauna ki yi min waƙa, wataƙila hakan ma zai sa na samu na ɗan yi bacci. Nusi ta cuno baki tana hararsa. Har yaushe ka fara son na yi maka waƙa kafin ka yi bacci? Malam, ka kwanta kawai ka yi bacci, in dai za ka yi bacci za ka samu sauƙi. Ahmad ya haɗe rai cikin wasa. Nusi na ganin haka ta fashe da dariya. To shikenan, da na ɓata rai zan yi. Shikenan. Ahmad ya tsalle ya ɗare gado, Nusi ta kwanta a gefensa ta fara rera masa waƙa. Wataran ayi zafi, wataran ayi sanyi, wataran ayi inuwa, wataran ayi rana, da zafi da sanyi da rana da juna kama suke da komai. Wataran ayi zafi, wataran ayi sanyi, da zafi da inuwa da rana da damuna, duk kama suke da juna. Haka dai ta ci gaba da rera masa waƙa, tana rufe baki Ahmad ya tashi zaune ya rungume ta. Lallai kin iya waƙa, banda ƙarya, wannan waƙa ce zaka ce wani na iya waƙa? Da gaske? To ka rantse. Na rantse kin iya waƙa. To na ji, sake ni nima na je na kwanta, na gaji. Har a wannan lokaci Ahmad na rungume da Nusi, kuma duk da ta ce sake ta bai sake ta ba. Wasu daƙiƙu 3 masu nauyi suka wuce babu wanda ya ce uffan a cikinsu. Nusi ta ɗan tura Ahmad baya amma bai motsa ba. Take jikin Nusi ya yi sanyi, da ƙyar ta buɗe baki ta ce, kana so ka kashe aurenka ne? Ba na so na kashe aurena, amma kuma ke ma ina son ki, in ji Ahmad kenan. Nusi ta ja da baya cikin tsoro, kana so na? Ahmad ya gyaɗa kai. Eh, kuma gobe zan aure ki, amma fa idan kin yarda. Dama ai babu wanda ya haramta min auren mata biyu. Nusi ta yi ƙuri tana kallonsa kamar wadda ta ga gawa. Shi kuma murmushi kawai ya yi, yana mai cewa, to ai yaba kyauta tukwici Nusiya, idan na ce har yanzu ban san kina so na ba, to ai lallai na zama cikakken butulu. Saboda ni me baki rasa ba, da tuni ke sarauniya ce. Mutanen da a duniya za su iya sadaukar da kansu kamar ke ba su da yawa. Lallai Nusi ina son ki. Nusi kawai ka sake ce tana kallon ikon Allah. Wani abu ne yake faruwa wanda tabbas kanta ya kasa ɗauka. A daidai wannan lokaci da Ahmad yake ƙoƙarin ɗaura igiyar aure da Nusi Kilzanki, abin mamaki Sarki Iluri ne da wani Ahmad ɗin suke ta keta hazo. Idan mai karatu bai manta ba, a kewaye da daular ƙarƙashin ƙasa akwai katafaren daji mara iyaka. An ce babu wani mahaluki da ya taɓa tsinkaye cikin wannan daji kuma ya dawo da ransa. A kewaye da wannan daji akwai busasshiyar ƙasa wadda ita ba sahara ba ce, amma kuma ba ta ɗaukar shuka, ko ciyawa babu a kanta. Masana sun ce girman wannan busasshiyar ƙasa kaɗai ya haura girman duk garuruwan da ke ƙarƙashin ƙasar. To idan ka wuce wannan busasshiyar ƙasa za ka tadda katanga wadda aka gina ta da jan dutse ziryan. Wannan katanga ƙatuwa ce ta tokare da sama, kallo ɗaya ta za ka san babu wani mahaluki da zai iya shallake saman wannan katanga. Kuma babu wani littafi da ya rawaito akwai wata ƙofa ta shiga a cikin wannan katanga, domin dai dama ba a gina ta don a wuce ba. To amma abin mamakin a bayan wannan katanga kuma ruwa ne. Wasu sun ce wannan ruwan ya haɗe da ruwan maliya da ke can saman doron ƙasa ta farko. Ko gaskiya ne ko ƙarya ne babu wanda ya sani. Amma dai girman wannan ruwa ya haura gaban misali, za ka iya cewa sai an haɗe dukkan dajukan farko kafin ma su kai shi girma. Ahmad da Iluri ketawa kawai suke ta yi ta cikin hazo suna ƙara dannawa cikin wannan dazuka. Bayan ɗan lokaci Ahmad ya ƙara duban Iluri ya ce, ka ce akwai ɓarauniyar hanya da za ta kai mu doron ƙasa na biyu inda za mu haɗu da Hana Amuru. Ta ina ne har yanzu ba mu zo ba? Imana mun kusa, kai dai ka tsaya mana. Amur yana can yana jira, kuma a halin da ake ciki ba za mu iya biya ta sama ba. Ka san dai Dul Ururu ba zai bari ka shiga masa ƙasa ba. Kuma wannan abu ne muke so mu yi shi a cikin sirri ba ma tare da kowa ya sani. Ahmad ya yamutse fuska. Bai san me yasa ba, amma akwai wani abu wanda ba daidai ba a cikin wannan al'amura da ke faruwa. Ya kasa gane me, amma tabbas yana ji a jikinsa cewa akwai matsala, akwai wani sirri, akwai wani sharri da Iluri yake kullawa.
Bayan ɗan gajeren tunani, Ahmad ya yi duba zuwa tsarin ruhinsa, ya tura saƙon karta kwana. Miura, Zaren Izza, Aliyaya, ku shirya, komai zai iya faruwa. Bayan wannan saƙo da ya tura, ya juyo zuwa idon sarfaffe na hagu, inda ya buɗe baki ya ce, Saif Albarzak, ke ma shirya. Dama da ka bi ta shawara ta ai da tuni mun kashe komai da kowa, da ba shi kenan ba kawai sai mai rayuwar mu mu biyu, in ji Saif Albarzak, wadda muryar ta shi shi kaɗai yake jinta kamar yadda ita ma ita kaɗai take jin tasa. Ahmad bai bata amsa ba, kawai juyawa ya yi zuwa cikin duniyar labirinti. Nan ma ya duba Hassan Kaizadu Elbinu, kuma ku shirya. To fa, ana dara ga dare ya yi. Wai wani Ahmad ɗin ne na gaskiya, kuma waye ɗayan mai Iluru yake shirin yi? A nan za mu tsaya a wannan karatu na littafin Magajin Wilberforce, littafi na huɗu. Sai a biyo mu a karatu na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada a manta a danna mana subscribe idan ba a danna like na wannan bidiyo. Bissalam.